Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Kura da Fatar Akuya, wanda marubuciya Jamila Lawan ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda Dad yake cewa, "Ki je ki hugging Mom, ta yi missing ɗinki fiye da ni." Ya ce a hankali yana tura ta gurinta, ganin yadda gabaki ɗaya hankalinta na kanta, sai kallonta take yi. Ɓata fuska ta sai kuma ta nufe ta kan dole ganin yadda ya haɗe rai. "Evening, Mom, how was your trip?" Kowa a gurin bai ji daɗin yadda ta yi mata gaisuwar ba, domin murya ƙasa-ƙasa ta yi ba tare da walwala ba. "Evening, my darling baby. Kin ga yadda kika ƙara girma kika yi kyau, Janna? Me Hajiya Baba take baki? Kin yi kyau." Ta faɗa tare da kamo ta ta rungume, duk da bata so hakan ba. Sai dai hakan kawai zai rage mata raɗaɗin ƙaunarta da ke addabarta a zuciya. Da sauri ta janye jikinta ta koma gurin Dad ta riƙe mishi hannu daidai lokacin da Ummu ta faɗa jikin Mom tana ihun murna. "Dad, duk da you surprise me, but I got you something." "Okay," ya ce yana shafa kanta. Gabaki ɗaya suka tattara suka shiga falon Hajiya Baba da ya sha turare sai ƙamshi yake yi. Ammi ta ba da oda aka fara shigowa da abinci kala-kala da drinks. Mom bayi ta shiga ta yi wanka, haka Dad, sannan suka fito falo. Bayan sun ci abinci aka fara hira. "Yauwa, na ƙosa ku dawo a yi maganar auren Janna. Tunda yanzu kun dawo sai a fara, don wallahi na ƙosa na ga na haɗa wannan auren." "Haba Hajiya Baba, kar ki manta yau suka dawo, ya kamata su huta don Allah." Hararar shi ta yi kamar ba za ta yi magana ba, sai kuma ta fara da cewa, "Ai da zafi-zafi akan bugi ƙarfe." Janna kuwa kallon banza ta yi mata a ranta tana faɗin, "Ni ba ni da lokacinki tunda Allah ya dawo mini da mahaifina. Na ga wanda za ki aura ma wannan tsohon." A ranar wuni ta tana maƙale da Dad har aka kira sallar magriba ya nufi masallaci. Ko da ya dawo daga sallar isha'i sai ta bi shi sashin Ajmal da yake nan ya sauka. Hannunta ya kama ya riƙe cikin so da ƙauna. "Kin ga yadda kika canza kika girma? Gaskiya Hajiya ta iya kula da ke, gabaki ɗaya kin juye kin koma sak mom ɗinki." Ɓata fuska ta yi jin abin da ya ce, sannan kuma ta tsani ta ji an ambaci hakan. "Inda na gode ma Allah, kalar fatar ka na ɗauko ba irin nata jajakuwa ba." Dariya ya yi sosai jin abin da ta ce, ya kama kumatunta ya ja yana faɗin, "Oh my little girl, akwai rigima. Abin alfahari ne ki yi kama da ita." "Oh Dad, don Allah mu canza wata maganar. Amma ni ba na son haka, ina matuƙar son ka, na so a ce komai naka na ɗauko." Dariya ya shafa kanta tare da miƙa mata tsarabar da ya siyo. "Wow Dad, thanks, na ji daɗi sosai da ka siyo ma Ummu duk abin da ka siyo mini because she is a lot to me." Sai ya yi dariya tare da miƙewa ya kama hannunta. "Dad, ka ga yanzu tun da ka zo sai ka tsawatar wa Hajiya Baba maganar auren da take mini. Ba na jin daɗi, kullum maganar ta kenan." Gabansa ya faɗi sosai har sai da fuskar shi ta bayyana. Gyara zama ya yi sannan ya ce, "Ki kwantar da hankali. Kin san Hajiya Baba surika take a gare ni. Saboda haka ya kamata in yi magana da ita yanda ya kamata. Kuma duka when I have arrived, at least ya kamata mu samu hutu zuwa gobe." Ɓata fuska ta yi don ita ba haka ta so ba, saboda ta so daga zuwa ya zare mata ido da nuna iko a kan dole ba za a yi auren ba. Miƙewa ta yi, "Okay Dad, amma ka san dole sai ka zare mata ido ka nuna isa a kaina. Don wallahi ba ta da hali, ta cika shiga hanci da ƙudundune. Haka kawai ina zaman zamana ta jawo mini bala'i da masifa." Shiru ya yi ba tare da ya ce mata komai ba. Duk da cewar kallonta yake yana sauraron ta, amma ba shi da abin da zai ce mata domin shi kansa tsoro take ba shi. Musamman wani mugun kallo da ya gani kamar tana mishi. "Dad, you remember that you promised to me you will stand by my side?" Ta tambaye shi cikin sauri ganin yadda ya canza fuskar tsoro, domin gabaki ɗaya tun da ya ga Hajiya Baba ya firgice. Gani yake yi kamar za ta iya nasarar raba shi da Halima a karo na biyu. Ba zan manta ba. Ina lissafin kwanaki.
To come back and be by your side, my girl. Murmushi ta jin abin da ya faɗa, amma dole ka nuna ba ka tsoronta wani lokacin. Murmushi ta jin abin da ya faɗa, amma dole ka nuna ba ka tsoronta wani lokacin. Okay, I will, Janna. Yanzun ya kamata ki je gurin mahaifiyarki ku yi hira domin ta yi kewarki sosai. Miƙewa ta yi, "Bari in je in kwanta, good night," ta ce ba tare da ta ba shi amsar tambayar da ya yi ba. Binta da kallo ya har sai da ta ɓace bayan ya ɗaga mata kanshi yana murmushi. Mayar da kansa ya yi ya shiga duniyar tunani. A falon Hajiya Baba suna zaune suna hira bayan Abi ya yi musu sallama ya fice. Hajiya Baba ta kalli ‘yarta cike da so da ƙauna. "Ni kam Halimatu, kin yi sakaci a rayuwarki. Sam Janna bata damu da ke ba. Tun da kuka zo take naniƙe da mahaifinta. Amma kallon banza baki ishe ta ba." Kanta ta shafa cikin tsananin baƙin cikin hakan, idanunta suka kawo ruwa, sai ta yi maza ta goge da gefen hannunta. "Na san cewa na yi kuskure a rayuwata na rashin kula da ‘yar da na haifa. Idan da a ce ana maida hannun agogo baya, ba zan bar wa masu aiki alhakin kula da ita ba. Zan ware lokacina na kula da ita, sai dai bakin alƙalami ya bushe, domin tamkar maƙiyarta haka ta ɗauke ni, wanda hakan na mini ciwo kasancewa ita kaɗai na haifa. Daga baya kenan Halimatu, wane irin jan kunne ne ban yi miki ba amma kika ɗauki ɗabi'un Yahudu kika ɗora wa kanki? Ba ki da lokacin kanki ballantana nata. Abin takaici kika gudu da ita duk akan banzan dalili naki wanda kina da ikon kawo ƙarshen matsalar. Ai ni wallahi kin bani mamaki. Haihuwa sai dai ki ga ana yi, ita ɗaya Allah ya baki, kuma kin ɓata rawarki da tsalle gurin tarbiyyarta." Hawaye ta share waɗanda suka zubo mata ba tare da ta sani ba. "Na yi sakacin da babu gyara. Sakaci babba ma kuwa, domin Janna ta buwayi kowa. Kin san yadda nake da iko a gidan nan? Ba a isa na shata kara ba a tsallake, amma ina sakawa ɗauka take ta karya shi. Ga shi nan yaran gidan gabaki ɗaya sun raina ni. Ki yi haƙuri, hannunka bai ruɓewa ka yanke ka yar. Haƙuri ya zama dole, amma kin san ko ku da kuke ‘ya'yana kuka yi mini sai na ɗau hukunci a kanku. Wannan dalilin ya sa zan haɗa aurenta da Adamu domin shi ne kawai maganinta. Sannan na rama abin da kuka yi mini na auren waɗanda ba na ra'ayi. Sai ku ji zafi da raɗaɗin da na ji. Haba Hajiya, sau nawa za mu ba ki haƙuri a kan hakan? Don Allah ki manta komai ya wuce. Ina lura da kallon da kika yi wa injiniya, gabaki ɗaya raina ya ɓaci. Shi ɗin fa miji, rufe mini baki. Har yanzu kina nan kina wahalar da kanki a kansa duk abin da ya yi miki? Ke kam soyayya ba ta amfanar da ke komai ba. Kin dai rako mata duniya wallahi. Shiru tai tana girgiza kanta, sai kuma ta buɗe baki za ta fara magana ta katse ta. Ke ni ba wannan ba. Maganar auren Janna shi ne a gabana, ba na son a ja da nisa. Kafin ki tafi Abuja a sanya rana kawai. Hajiya Baba, don Allah kar ki shiga cikin rayuwar Ajmal da matarsa. Suna rayuwarsu cikin farin ciki, don Allah kar ki tarwatsa hakan. Kuma Janna ba ta son shi. Tsarin rayuwar kin san Allah Halimatu, in kika ga ba a yi auren ba, mutuwa ne babu fashi. In kuma ba kwa so sai na sha guba, sai na mutu, in ya so sai ku huta. Subhanallahi, ba ta kai nan ba, Allah ya baki haƙuri. Haƙuri kaya ne ai, sai an cuce ka ake baka shi. Shiru sai bata ce komai ba, sai Hajiya Baba ta kalle ta ta ce, a cikin gidansa nake son ta zauna don kar ya je ya ije mini ita a wani guri can. So nake ta zamo mowa a zuciyarsa. Kallon ta tai tana mamakin ƙarfin hali irin na nata. Ba komai, duk yadda kika ce za a yi. Shi Ajmal ɗin ya nuna yana so? Adamun banza, shi a so da zai ce baya so. Na ga lokacin da kuka yi auren ku ina so ne? Girgiza kanta ta shiga yi ba tare da ta ce komai ba domin lamarinta ya fi ƙarfinta. To kamar haka, yadda kuka yi mini ƙarfa-ƙarfa, ni ma zan yi musu. Allah ya sanya alkhairi ya kuma ba su zaman lafiya. Ta ce sai kuma ta gyara zama tana kallon ta da ta amsa da amin cikin sauri tana harare-harare. Zan yi magana kan kayan ɗakin da duk abin da ya shafi biki. Ta faɗa cikin karsashi. Mom, is what I heard coming from you?
Hakan yana nufin kin goyi bayanta kenan? Ta ce cikin ƙara, domin tunda suke maganar take jin su sakamakon ɓoyewa a bakin ƙofa da ta yi. Calm down. Ya kamata ki fuskance ni. In fuskanci me, Mom? Me zan fahimta? Da bakinki kike maganar aure na a cikin wannan 'yan shekarun nawa? To bari ki ji, na rantse miki babu wanda ya isa ya mana auren dole. Haba, ai mun riga mun wuce wannan ƙarnin. Aikin banza. Dan ihu kike bayan hari, aure sai dai ki ɗauki haƙuri da zaman yin biyayya don kin san kalar mijin da za ki aura. Dan ya jibge ki ba farau ba ne a gare shi. Ihu ta sanya tana girgiza kanta. Kin ga Hajiya Baba, ba da ke nake magana ba, domin tun da iyayena suka dawo babu ruwana da ke. A haka za ki ce bayan na gama miki amfani ko? Dad! Ta furta da ƙarfi tare da yin sashin da yake wanda har barci ya fara kama shi. Mu je ka gaya mata ba za ka amince da auren nan ba, domin so take yi ta ƙarfafa maganar. Zare ido ya sai kuma ya kalli agogo. Please ki je ki kwanta, za mu yi maganar da safe. No way. Ta katse shi tare da kama hannunsa tana ja. Ya kamata ka zo mu je ka gaya musu. Jikin shi babu ƙwari ya bi ta har zuwa falon da murya Hajiya Baba kawai ke tashi. Wani banzan kallo ta watsa mishi lokacin da ya shigo. Ai ni na ɗauka 'yan sanda za ki ɗauko mini, sai kika tsaya a nan? To sai ya ɗauko bulala ya zane ni. Ki yi haƙuri, ba ta kai nan ba. Amma don Allah ya kamata a bi abin. Ya kamata mene? Kai Jabiru kake ko mene ne? Wallahi ka fita idona tun kafin na shuka maka rashin mutunci. Domin ka san ina da cikinka na tsawon shekaru. Allah ya baki haƙuri, oho. Ko ma me za ka ce ka faɗi? Aure dai babu fashi, in kuma za ku nuna mini iyakata, bismillah. Dad, kana nufin kai ma baka isa da kanka ba sai abin da ta ce? Ta yi mishi tambaya cikin tsananin mamaki. Baki san cewa ni da Kali ba ne dole a zauna da ni? Ai girman kenan, tunda na haife sa ai dole a bi umarnina. Ina, wallahi ba zan yadda ba, ina ji ina gani a yi mana auren dole. Ta ce tare da kaiwa tibin bangon falon duka wanda nan take gilashin ya tarwatse hannunta ya fashe. Sai kuma ta sanya kuka tana jin yadda zafin raɗaɗin ciwon yake tasowa yana bin duk ilahirin jikinta. Wallahi ba na son shi. Ko a duniyar mafarkina ban taɓa tunanin auren mutum irin shi ba. Na tsane shi, please Dad, ka yi wani abu. Zan mutu. Ta yaya za a ce ma na auri mutum kamar shi? Sosai take kuka ta faɗa kan shi wanda hakan ya sa ya ji tausayinta ƙwarai, to amma ya zai yi? Kamo ta ya a hankali ya miƙar da ita ya zaunar da ita, har zuwa lokacin ya rasa kalmar da zai rarrashe ta da su. Saboda sam baya ƙalubalantar auren, domin auren miji kamar shi ba ƙaramin tagomashi Allah ya yi mata ba. Hajiya Baba, na san na saɓa miki a rayuwarki kuma na yi butulci. Amma don Allah ki bari ta gama karatu kuma su fahimci juna. Kin san suna da bambancin ra'ayi. Au, wa'azi za ka fara? Ai ban sani ba. Amma da ka je masallaci ka hau mumbari domin an fi buƙatar ka. Har kana da bakin da za ka yi wa wasu wa'azi? Sunkuyar da kanshi ya lokaci guda hawaye suka fara turereniya a kan fuskar shi da take cike da haiba da kamala, yayin da yake nadamar abubuwan da suka faru a baya. Cikin tsananin tashin hankali ta nufi inda Hajiya Baba take tana girgiza da huci, domin wani mugun haushinsa take ji. Kamar ta shaƙe shi in ta tuna irin abubuwan da ya aikata, ya zama kura da fatar akuya. Ban san wane irin mutum ce ba. Kin takura wa kowa. Kin hana mu sukuni bayan kin ci lokacinki babu wanda ya takura miki. Ba sai muna cikin rayuwarku za ku takura mana ba. Sai ta kama hannun Dad ta riƙe cikin ɓacin rai ganin yadda yake zubar hawaye. Ka saki Mom, ka ƙara aure mu yi rayuwarmu cikin farin ciki. Na tsane ta, Dad. Gabaki ɗayansu suka zaro ido har da su Abi da hayaniyar ya sanya suka shigo. What? Are you insane? Mahaifiyarki kike gaya wa mahaifinki ya sake ta? Cewar Nahalin kamar ta tsinka mata mari. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Mama.